الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 12 ga watan Rajab, wata na bakwai a jerin watanni na musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna ma Allah ta'ala godiya mai kowa mai komi, wanda da rahamar shi da kaddarawan shi da ganin damar shi ya sake dawowa da mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidul Ansar, domin ci gaba da gabatar da tunatarwa wadda malamai na wannan masallaci suka shirya ta lokaci zuwa lokaci, suna kiran iyayenmu malamai da kuma ire-irenmu almajirai domin tunatar da junanmu abin da ya shafi addininmu na musulunci. Saboda haka muna fatan Allah ta'ala ya karɓa muna baki ɗaya, Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwarmu albarka, ya sa muna yi a sa'a, ya raba mu da yin asara. A gulguje, ‘yan uwa musulmi, zan yi magana ne bisa kan wato mu'amala tare da mutane. Mu sani cewa yana daga cikin abin da addinin musulunci ya tsara shi a tsare, wato yadda ya kamata mutum ya gudanar da mu'amalar shi tare da mutane. Kuma mu'amala tare da mutane irin ta musulunci wadda annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karantar da ita, to ita ce mahihiciyar mu'amala wadda a duniya gaba ɗaya babu wani libir da zaka karanto wata mu'amala kyaukyawa wadda ta hita. Idan mutum yana son ya san yadda zai mu'amalantar jama'a, yadda ake mu'amala tare da mutane da abin da ya dace wajen gudanar da mu'amala tare da su, to sai ka dawo ƙarƙashin karantarwar wanda yake an turo ni ne su kutum domin in yi da cika kyawawan ɗabi'u. ‘Yan uwa musulmi, in aka ce mu'amala tare da mutane, to mutanen ne ke hawan hawan kashi-kashi. Na farko a cikin mutane wanda ya kamata kuma ya fi cancanta ka inganta mu'amalanka tare da shi, babu kamar mahaifa, iyaye. Su ne daraja ta farko a duk duniya wanda ya kamata a ce ka kyautata mu'amala tare da su, mu'amala ka da su ta zama mai kyau. Abu Huraira, da Allah ta tabbata a gare shi, ya rawaito hadisi wanda Imamu Muslim ya fitar da shi a cikin sahihin shi. Yace lalle wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce: "Ya Rasulullah, ayyun nasi ahaqqu bi husni sahabati?" Ya ma'aikin Allah, wani mutane ne suka yi haƙƙi, suka yi cancanta da in kyautata zama da su? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mashi: "Mahaifiyarka." Qala thumma man? Yace sannan wa? Qala thumma ummuka. Yace sannan mahaifiyarka. Qala thumma man? Yace sannan wa? Qala thumma ummuka. Yace sannan mahaifiyarka. Qala thumma man? Yace sannan wa? Qala thumma ummuka. Yace sannan mahaifiyanka. Sai kashi na huɗu, sai manzon Allah ya ce sannan mahaifinka. Don a nuna cikin haƙoƙi, mahaifiya ita take kwashan kashi uku, mahaifi shi ke kwasan kashi ɗaya. In an kasa haƙoƙi kashi huɗu, kasan mahaifiya shine uku, kasan mahaifi shine ɗaya. In kuma an kasa kashi 100, to mahaifiya take da kaso 75, mahaifi shi yake da kaso 25. Ɗan uwa, yana daga cikin abin da yake nuna mutum mai kyaukyawar mu'amala ne kuma yana kiyaye haƙƙoƙin zamantakewa, a same shi babu matsala ɓangaren shi da iyayen shi, ya tsare haƙƙoƙin iyayen shi, ya kyautata mu'amala da su. Domin iyaye, in ka hudda Allah da annabin Allah, to babu wani wanda yake da haƙƙi akan ka kwatankwacin su, saboda su ne sanadiyyar samuwanka bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah ta'ala ya ce: "Anishkur li wa liwalidayka." Allah ya ce ka gode mana kuma ka gode ma mahaifanka guda biyu. Yasa Alqur'ani ya ta maimaita cewa lalle ne a kula da haƙƙin iyaye. Ayoyi barkatai a suratul Baqara: wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah Wa bil walidayni ihsana. Haka a suratu An-Nisa, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Haka a suratul An'am, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Haka a suratul Isra, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Haka a suratul Ankabut, wa wasayna al-insana biwalidayhi husna. Al-Luqman wasayna al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn. Ahqaf wasayna al-insana biwalidayhi ihsana, hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Ayoyin Alqur'ani wanda suka faɗaitar game da tsare haƙƙin mahaifa da kiyaye haƙƙinsu suna da yawa. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam masu tarin yawa ne waɗanda suka nuna cewa mahaifa su ne suka fi kowa cancantar ka kula da su, ka tsare haƙƙinsu, ka mutunta su. To yana da kyau mu san yanda musulunci ya karantar a yi mu'amala tare da iyaye kamin wasu waɗanda suke ƙasa da su. Yana daga cikin abin da ya dace mutum ya sa a zuciyar shi cewa iyayen shi su suke da matsayi sama ga kowa a duniya. In iyayenka suka ce suna da buƙatar kaza, ma'auni guda ɗaya ne kawai wanda za ka ɗora. Wannan abin da suke da buƙata sabon Allah ne ko ba sabon Allah ba ne? Ba sabon Allah ba ne, to zance ya ƙare, kawai ka shi kai. So ake kama iyayenka biyayya sama ga yanda sojoji suke ma kwamandan su biyayya. A tsari na soji, idan shugaba cikin sojoji ya ba da umarni, ba a tsayawa tambaye shi, kuma ba a tsaya gardama ko ka je ka tambaye soja ka ji. Yanzu in soja yana tare da yaran shi, sai ya ce ku je ku kwashe wancan masallacin, ko ya ce ma guda ka je kwashe wancan masallacin, ka za ya ce kayan mai gida zai kwasuwa. Ka taɓa yin haka? Ya yake yi? A tsarin soja, in ya ce je ka kwashe wancan masallacin, kawai tafiya za yi. Sojan kawai zuwa za yi. In ya zo kuma sai ya nuna tsakanin shi da Allah kwashewa za ya taka karka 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 kar, kuma ba zai fasa ba sai in mai gidan ya ce ya isa haka ma, shi kenan kai kai. To haka ake so ka zama tsakaninka da iyayenka, ya zama biyayyar da kake masu ta yi biyayyar da sojoji suke ma masu gidajensu. In uwa ta ce kaza, ka ɗora ka ga bai saba wa Allah ba, kawai yi zai. Kaza suke so, ko ba ka iyawa ka kwatanta yi har sai sun gamsu da cewa ka yi. Don haka iyaye yana cikin mu'amalar da ake yi da iyaye, idan ana tafiya tare da su ba a shiga gabansu, ba a shiga gabansu, sai wuri biyu kaɗai ake shiga gaban iyaye. Amma in ba wayannan wajajen guda biyu ba, to cikin mu'amalar da ake so mutum da ya da iyayen shi, kada ya sake shiga gaban su ko da cikin tafiya. Wani wuri ne guda biyu? Idan ana tafiya cikin wuri mai duhu inda ba a san abin da za a tardawa ba, tana yiwuwa a tako ƙaya, tana yiwuwa a taka rami, tana yiwuwa a faɗa cikin wata matsala, to nan kai ake son ka shiga gaba, su su koma baya. In matsala ce ta fara samun ka, wannan shine kyautata ma iyaye. Wuri na biyu da ake son ya zama kai za ka shiga gaba in kana tafiya tare da iyayenka shine wurin da ke da hatsari. Ana tunanin ana iya taka nakiya, wannan wurin kai za ka shiga gaba. Wurin da ke da hatsari ko ana tunanin a iya tar da wani naman daji mai hatsari, to nan sai ka shiga gaba, iyaye suna baya. Amma in dai ba irin waɗannan wajajen ba, to yana cikin girmama iyaye da kyautata masu da kuma mu'amalar da ta dace tare da su lokacin da kake tafiya tare da su, ya zama su suke gaba, kai kana baya. Yana cikin mu'amalar da ta dace mutum ya yi da iyayen shi shine kar ya taɓa jin gajiyawa wajen kyautata musu, ko kuma saboda iyaye sun tsufa, sun manyanta, suna yin wasu ababe irin na tsufa, sai ya nuna ya damu. A da ka nuna ka damu, kai baka kyauta ba, kuma ka saba ma Allah. Allah ce ya yi fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Kar ka ce masu uffin. Menene uffin? Kaga a Hausa sai ka fassara kaka ce masu tir. To malaman tafsiri suka ce uffin shine kalma mafi karamci Wadda take nuna cewa ka damu ita ce uffin. In ka turo kalmar da ta fi karamci a Hausa ka fassara ta da uffin, fassara ka ta yi daidai. Ko da ka ce ash kai mamma, to bai dace ba. In dai uwarka ce, in dai ubanka ne, ya fi ƙarfin ash, sai dai yi murbi. Don haka ba za ka cewa ash ba. Don haka in dai mahaifinka ne, ya fi ƙarfin saboda baka ji daɗin wani abu baka ce ash ko ka ce kash, wannan duka babu wannan zancen. Zance ne na ka yarda da abin da suka yi, matuƙar ba saɓon Allah ba ne. Yana daga cikin wato kimanta iyaye da girmama su, ka ɗora gaugawa wajen yin abin da suke so. In ka fahimci cewa suna son kaza, to ka gaggauta yi. Ka fahimci cewa ba su son kaza, to ka gaggauta nisanta. Suka ce ba su son alaƙa ka da wani, ai da ma ba tare aka haife ku ba ko? Kawai sai ka daina alaƙa da shi, shikenan. Ba ka cewa kama je neman fatawa, wai abokina ne, ni ina ƙaunar shi tun muna primaire muke tare, yanzu shi ne ubana yake son ya raba mu, kuma ni na yarda da shi. To su tana yawa suna hango cewa mutumin banza ne, kai kuma kwakwalwarka ta ɗan yaro ko matashi sai ka ɗora ganin amintacce ne wajen ka. Matashi nawa yake kallon abokin shi amintacce kuma mugu ne? Abin da yasa kake kallon shi amintacce yardajje, saboda kai tare kake da shi, kuma wataƙila ‘yan kalolin iskancin da yake kai ma suna burge ka. Da haka in mahaifi ya ce ba ya son kaza, ba a tattaunawa, ba ja, kawai za ka daina. Yasa wasu malamai ma suna da ra'ayin cewa in mahaifi ya ce ka saki matarka, mahaifiya ta ce ka saki matarka, kawai za ka sakin ta. Ita wannan mas'ala ita akwai ra'ayi biyu na malamai, kuma wanda ya rinjaye shi ne in dai ba siɗiɗi ba saɗaɗa, to ba haƙƙin mahaifa ba ne su ce ka sake ta kawai. Don haka dai mu'amala da iyaye ita ce kan gaba. In ana son a gano kai mutumin kirki ne, inda za a fara bincikawa shine mu'amala ka da mahaifanka. Ya ka bincika mu'amala ka da mahaifanka, sai aka gano zero, amma fa abokanka suna ta yabanka, suna mutumin kirki ne kai. Duk abokanin mu'amalan ka da 'yan unguwa da mutane duka suna yabanka, amma uwayenka suna kuka da kai, akwai matsala. Wannan kirkin naka gurgun kirki ne, ba cikakke ba, tauyayyen kirki ne. Dole ne ya zama mutum na farko wanda zai fara ba da shaida cewa kai mutumin kirki ne, kana da ɗabi'un ƙwarai, ya zama iyayenka ne. Kakkai tunanin wai kana da wani uzuri wajen Allah in dai tsakaninka da uwarka ba ku jituwa. Ka san wani shi yake wai ko gaban Allah aka zo ai ina da hujja. Wata hujja za ka ga ma Allah ba ka shiri da uwarka? Li ummika haqqun law alimta kathiru kathiruka ya hadha la da'i yasiru. فكم مرة باتت بثقلك تشتكي لها من جواها أنة وزفير، وفي الحمل لو تجري عليها مشقة ومن غصص منها الفؤاد يطير، فدونك فارغب في أمين دعائها فأنت لما تدعو إليه فقير. Wani malami yake cewa li ummika haqqun, mahaifiyarka tana da haƙƙi. Law alimta, inda kana da ilimi, inda ka sani, kasiru kuma haƙƙi mai tarin yawa. Wannan haƙƙin na mahaifiyarka, kasiruka ya hada ladaihi yasiru, ya ce duk alherin da zaka tara mai yawa, to in aka aza shi gaban wannan haƙƙin ya zama ɗan kaɗan. Don haka wani mutum ya taɓa zuwa ga Abdullahi Ibn Umar ana aikin hajji, sai ya ce, ya Abdullahi Ibn Umar, kaga wannan tsohon? Ya ce uwata ce. Duk ayyukan hajjin nan da aka yi kaf tana bisa kafaɗa ta na da ita, kuma ina tafiya cikin nishaɗi da girmama ta da mutunta ta, ban nuna ina jin nauyinta ba, ban nuna kasawa ba. Wannan mutumin haka ya aikin hajji kaf da mahaifiyar shi bisa kafaɗar shi, yana tafiya na cewa inni laha ba'iru al mudallal in ud'irat rikabuha lam ud'ir. Yace fa hal tara jazaituha ya Ibn Umar, shin kana ganin na saka mata ya kai Ibn Umar? Ibn Umar ya juyo ya kalle shi ya ce la wala bi zifratin min zifratiha. Yace baka saka mata nishi guda da kai wajen haihuwarka baka biya ba yanzu. Nishi ɗaya da kai aikin da kai duk wannan ganin da kake kayi ɗawainiya da ita, to har yanzu baka biya hakkin nishi ɗaya ba. To nishi nawa kai? Saboda haka Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce yaro bai iya saka ma mahaifan shi, bai iyawa, domin hadisin cewa bai iyawa sai in ya same su matsayin, sai in ya samu mahaifin shi matsayin bawa ko ya yanta shi. Yaushe zai samu mahaifin shi matsayin bawa? Wannan malamai suka ce manzon Allah ya jingina abin ga abin da ba ya yiwuwa ne. Duk abin da aka jingina ga abin da ba ya yiwuwa, to shi ma mara yiwuwa ne. Domin in aka haihu yaro ya samu mahaifin shi bawa, shi ma bawa, ina ya samu damar ya yanta shi? Don haka ana nufin yaro zai iya saka ma mahaifin shi har abada. In dai aka ce mutum ya haife ka, to duk yanda kake jin haushin shi, ka yi haƙuri kawai, ya gama da kai. Kuma duk yanda kake ganin ba da ɗabi'u, wallahi tallahi, ko shi ya kowa bokanci a duniya ko iyakar rashin ɗabi'u, ko akwai wanda ya boka rashin ɗabi'u ne? Da an ce boka sai kawai ƙarshen lalaci kenan da taɓarɓarewa. To ko da babanka shine shugaban bokayen duniya, in dai ya hawo ka, kuma in dai kai musulmi ne, to yana da haƙƙi a kanka. Kuma abin da Qur'ani ya ce, wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, kayi zamantakewa mai kyau da su a duniya ko da boka ne. Wannan aya tana zance akan musulmi ko wanda ba musulmi ba? To in baka sani ba, wannan ayar tana zance ne ma akan iyaye wanda ba musulmi ba gaba ɗaya, akan haka ta sauka. Wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. To in wanda ba musulmi ma an ce kai ƙoƙari ka kyautata zama da su a duniya, to ina ga uwa musulmi, uba musulmi? Don haka wanda ya fi girma haƙƙi, in kana son ka ga asarar rayuwa, to ya zama baka shiri da uwarka ko da ubanka. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya wulaƙanta uwar shi ko uban shi, ko kuma ya nuna wai shi bai mu'amala, wai uwar ba ta da ɗabi'u da haka shi ba shi ba ita, ko kuma ya nuna uban shi ba da halin ƙwarai don haka ba shi ba shi, wallahi ka ɓace ma hanyar da ake cin ribar rayuwa. Kuma duk wayanka, duk hankalinka, duk dubaranka, sai ka ga ba daidai ba cikin rayuwanka. Za ka yi ta ganin masihu iri-iri, za ka yi ta ganin jarabawa iri-iri, za ka yi ta ganin hanyoyin alheri suna kumlewa a gare ka. Uwarka ce ka taɓo, ka je ka shirya da ita ka ga ba su gyaru ba. Sai in kana da hankali ma sannan ka gano wannan matsala. In giri-giri ne kai, sai ka ta gano kawai ba komai ba ne kawai, dama haka rayuwa take, wata rana a sha zuma, wata rana a sha maɗaci. Sai ta kai katanga kawai ba ka gano dalili. Wannan sai mai sa'a ke gano cewa ashe marurin da ya fito mana da ɗuwawu, na yi ta allurai ya warkewa, na yi ta shan magani ya warkewa, ashe cikin haƙƙin uwa ta ne da na taɓa, bari in je in neme ta gafara. Sai mai hankali zai gano haka. Ashe bala'in da ke bibiya ta, na aza shago ya wace, na je neman aiki an tarko mana kashi an ƙwace mana kuɗi, na gwada sana'a kaza ta ƙiya, na gwada kaza, ashe haƙƙin uwayena ne ke bi na, bari in je in gyara. Allah sai in kana da in baka da rabo ba amma ka ganewa, sai dai ka ta shan wahala haka mutu. Amma in Allah sa kai ne basira ne, sai ka gano ashe in ba a gyara da iyaye ba, rayuwa ba ta daɗi, matsaloli ake haɗuwa da su, hanyoyin albarka duka kubrewa suke. Lokacin in kana da rabo, kuma in Allah ya sa iyayen da ransu, to lokacin kaga da sauƙi, sai ka je ka gyara. Kaga wannan point kin girma gare shi, dan ba zan yi magana ba kaɗai akan iyaye, shi yasa ba zan tsaya akan shi ba. Inda akan iyaye ne kaɗai zan yi magana, da na fara da zance ta hanyar kawo misalai da kisoshi na wanda suka cutar da uwayensu, tsiya da masifa da mugun abu da bala'i da kaza ya sauka a kansu, na waɗanda su kuma suka mutunta iyayensu suka ga daidai. In Allah ya sa tsakaninka da uwayenka komai ya daidaitu, to ko ganyen icce ka katso kan murza ya zama kuɗi, ka kai mamaki, wallahi tana yiwuwa, wallahi saboda kai ɗan albarka ne. Ko ganyen icce kan murmuro ka murza kawai ka ga ya koma kuɗi, wallahi tallahi yana yiwuwa ga mutum irin ka mai albarka wanda ya samo albarka iyaye. In kuma ka saba musu, to ko inuwa ka sha ta siɗe, daga ka shiga inuwa shi kan nan ta siɗe ran nan ta bar ba da inuwa, wallahi kakka yi mamaki, da gaske ne, saboda tsinan ne irin ka haka yana iya faruwa da shi. Ko ruwan teku ka je ka surɓa suka kwahe daga ran nan saboda ka tsoma baki, wannan ba abin mamaki ba ne, wallahi tana yiwuwa saboda tsinan ne irin ka ko ni yana iya faruwa a kan shi.
In da kai da uwayenka ba ku jittu ba, to kaka yi tsammanin akwai inda za ka je ka samu daidai cikin rayuwa. Duk inda za ka je, wallahi cikin hatsari kake zuwa. Duk inda za ka je, kuma ko wasosan ƙasa aka yi za ka samu. Wallahi in wasosan ƙasa za a yi, wallahi ba za ka samu ba. Kai dai zancen rabo, kai wannan ka hita daga gare shi. In ana kashi mai tauri a saye shi, kai sai dai kai zawo. Tsakaninka da iyayenka in dai ba jituwa, ka rubuta wannan zancen ka aji. In aka ce ana sai da miliya miliyan guda, duk miliya guda, to insha Allah kai zawo za ka, saboda tsinanne ne kai mai bakin uwaye. Don haka mutumin da ya fi cancantar ka inganta mu'amala da shi duk duniya, wallahi iyayenka ne. Kakka yi tunanin wai kasa akwai wasu 'yan yara matasa sakarkaru wanda za ga yana yi ma uwar shi ƙuya, amma yana makatte unguwa biyayya, amma ana ce mai feti cikin unguwa, kai feti zai sa mana rasu ma sai tamko da gudu, ana cewa kan shi ana merci feti. Shi ne fetin unguwa. Can uwar ta sa shi zai ruwan dauɗa ya kiya, ya malmalo da gudu ya wato waje, yana hutawa kawai sai wani ƙato ɗan ƙwaya ya kira shi ya aike shi ya ce mai feti. Shi kuma ya nugo cikin mutunta da girmama zai je ya yi aikin ƙasa. In ya yi ma ƙato ba daidai ba, sai ya kwaɗa mai mari. Ba godiya, za ka sau mai fala guda ya canye, ko loma ɗaya da zai baka. Kuma gaban ba wataƙila in saƙon Allah ne ya tura ka, sai dai kai ma wannan ce ta ka samu kasanta. Amma uwaye, akwai yara wanda ba su da tarbiyya, sai ga kawai shi uwar shi ba komai bace wajen shi, zai iya ƙin uwar shi ya je, sai ga uwar shi aikin da za ta sa shi ya kiya, wallahi in ya hita waje sai ya yi linkin shi sau 10, kuma na banza da wuce. Ya kamata 'ya'yan musulmi su gano matsayin iyaye. Duk abin da kake so a rayuwarka ta duniya, in dai iyayenka na da rai ko, to ka je ka nemi shawararsu, kuma ka nemi su kama ma da addu'a. Wani daji ne ake ba da misalin cewa akwai hatsari cikin shi yanzu? Dajin Sambisa ko? To in za ka shiga dajin Sambisa, uwarka da ranta, ka je ka ce, "Mamma, zan yi balaguro, amma sai na bi ta Sambisa, a mini addu'a." Ta ce, "To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye." Na rantse da Allah, ya yi a tare mai mamman Maraɗi su ma addu'a. Wannan addu'a ta ce Allah ya tsare ka, Allah ya kiyaye ka ko, ya yi a tare limamman garin Maraɗi su yi maka addu'a. Wallahi addu'a uwa, kuma ka je cikin ƙarfin gwiwa. Ai wanda yake da uwa kuma ya san sirrin abin, duk abin da za ya wajenta yake zuwa ya nema. In ta ce Allah sa a je lafiya a dawo lafiya, kama daina jin tsoron komai, ka tafi gaba gadi, insha Allah sai ka wuto lafiya. Kuma wata jaraba ta same ka ba matsala ba ne, ba yana nuna Allah bai karɓa addu'ar uwarka ba. Tana yi wa aljanna Allah yake son ya kai ka, sheka sai sa wani ya halbe ka can. Don haka iyaye su ne suka fi cancanta mutum ya karanci yaya ake mu'amala da su, kuma su ne suka fi cancanta ya ka mutunta su. Kasan shi mutum duk ƙoƙarin da yake wajen kyautata ma iyaye, to yana yi kuma yana fatan mutuwar su ne ko? Ka ji inda abu yake da tawaya. Duk ƙoƙarin da kake sai ka ji yana ni dai fata na Allah sa mu rabu lafiya. Kamar ya ku rabu lafiya. To tun daga nan ka ga bambancin uwarka da kai. Ita lokacin da take fama da kai, fatan take Allah sa ka rayu. Kai kuma yanzu lokacin da kake mata ɗawainiya, fatan kake ku rabu lafiya. Kuma kun gane mu rabu lafiya ta mutu ko? In ka je na ni dai fata na Allah sa ku rabu lafiya. Kai ka mutu kake ni. Kana ne ta mutu. Tun daga nan kaga akwai tawaya cikin ayyukan naka. Lokacin da uwa take kyautata maka, tana kyautata maka, tana fatan Allah raya ka, Allah sa ka rayu. Lokacin da uba yake ɗawainiya da kai, yana ɗawainiya da kai kuma yana maka fatan Allah sa ka rayu. Amma kai in kana ɗawainiya da su, kana ɗawainiya da su, kana fatan a rabu lafiya. Ko da ma Allah ya sa ɗan mai biyayya ne mai ɗa'a, to sai ka ji dai yana da wannan fatan. Eh, Allah zai nuna mana dai mun rabu lafiya. Eh, nuna ma sun mutu kenan ko? Mutum na biyu wanda ya kamata a ce ka karanci mu'amala da shi, kuma ka tsare ka'in da na'in, kana iya ƙoƙarin ka wajen ka ga ka sauke nauyi da amana, ka san ladubban zama da shi da mu'amala da shi, shine wa? Su ne mata da ɗiya.
Daga iyaye sai matanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, fiyayye a cikin ku shine fiyayye a wajen matan shi. Manzon Allah ya ce kuma ni ne fiyayyen ku a wajen matana. Sanin yadda za ka mu'amala da matanka, ta kyautata masu da tsare haƙƙinsu, ko da kansu sun ci haƙƙinka. Ka san mai tsare haƙƙi shi ba ya kalla an tsare nashi ko bai tsare ba. Akwai mutumin da in ka ga yana tsare haƙƙinka, in ka ga yana baka haƙƙinka, to kai ma ka ba shi nashi. Amma da ya gano kana cin haƙƙin shi, to shi ma cin naka za a. Wannan ba mai tsare haƙƙi ba ne. Shi mai tsare haƙƙi babu ruwan shi da ka tsare nashi ko baka tsare ba, shi bai tsare naka, saboda ya san Allah ne ya sanya shi ya tsare haƙƙoƙin. To in Allah ne ya sanya shi, shikenan. Idan kai ka ƙi ka saba ma Allah, shi ma sai ya saba ma Allah? Ba ya yiwuwa. Ai in dai da gaske ka san cewa haƙƙinka, haƙƙin matarka Allah ne ya ɗora shi akan ka ba ita ba, to ko ta shuka ma tsiya, kai sai ka tsare haƙƙinka. Ko ta yi ba daidai ba, kai sai ka mata daidai. Wannan ma kuma karatu ne gare ta, darasi ne. Amma don lokacin da ya zama namiji, in matar shi ta ba shi haushi ran nan, ko kuɗin kayan miya zai mata kai ko ta zugo zugo wai wasu yake ya kai wani irin mutum ne kai ce so ku waje ban gyara ma kai wani irin mutum ne. Ai ba haka na ake mu'amala. Ita tun da aka sha fatiha ta ɗaurin aure tsakaninka da ita ko, to tun daga ran nan amana ta ciyar da ita ta zama kanka. Bai halatta ba in dai kana da rai ka yi sotar rana ɗaya, balle ba rana ɗaya ba, ka yi sotar lokaci ɗaya. A wuni guda sau nawa ake cin abinci? Sau uku ko? Wallahi gurin da ka barta baka bata abincin rana ba da gangan, wallahi tallahi sai Allah ya ma bincike akan wannan, akwai hisabi. Balle ka barta yini guda, balle ka barta kwana 2, balle sati guda, balle wata guda. In kana son ka gano kai mutumin kirki ne ko na banza, to auna ka gani yaya mu'amala ka take da uwayenka, sai ka gano daidai ne. Yaya mu'amala ka take da matanka, sai ka ga wallahi ina ɗan cutar su. To don Allah in ana kiran iska ka je ka yi tsaye, ka ba da wahala. In ana neman mutanen banza, don Allah kakka jira sai an kira ka, ka je ka kama layi. Wallahi kana ciki, wallahi tallahi kana ciki. Manzo Allah ne ya faɗa haka. Ko da Allah ba ya faɗin magana sai gaskiya. Duk yanda kake ganin ana sallah da kai sahun gaba ko, in dai kai nazari ka ga wallahi kana cutar da matarka, to kana cikin mutanen banza. Albishiri ne na kawo maka. Khairukum khairukum li nisa'i. Mahi alherin kuma manzon Allah ce shine wanda yake mahi alheri a wajen matan shi. In Allah ya sa ba ka da ne, to kai ƙoƙari ku fahimci juna kai da matarka. Ka tabbatar da yau da sawa abin da ya sa baka bata ba, billahi da zi baka da ni. Kuma in ka kwatanta mata taggamsu 100% za ta yafi maka, ba matsala ba ne. Amma yanzu aka bincika wannan ɓangaren, yanzu da za a ce maza, duk maza ma duk wanda ke da aure ya kawo sunan shi, a ce Allah ne ya turo mala'ika ya ce a yi listin na masu aure, duk wanda aka je wajen matar shi aka tambaye ta mu'amalar ta da shi, in dai ta yabe shi to dan aljanna ne. Wani kawai ya ware imajinin kanshi cikin wuta. Wani har ma ya fara imajinin kanshi kawai ya shige ta. In dai aka ce sai matarka ta yabe ka, in dai ta ce ta yabe ɗabi'unka, Allah ya saka ma baban wani da alheri, bakin gwargwaro yana ƙoƙari da ni, to ɗan aljanna ne kai. Amma in ta faɗi saɓanin haka, wata mata da an tambaye ta, ita ba mata ɗaya gaishe ta ce him, saboda tsananin yawa abin da yadda take ganin cutar ta yi yawa. Wallahi wata ba ta iya bayani. Ai wani yana cikin mutanen kirki, yayi bincike ne ake da ke yabe shi kawai aljanna za ta ce a ku ja shi wuta, wannan bai cancance ta ba. Wallahi wata mata saboda gallazawar da aka mata, da ma an tambaye ta ta ce him, kawai ta juya kai, ba ma ta iya jawabi. To kaga kenan akwai matsala. Don haka mutum da ya fi cancanta mutum ya kyautata mu'amala da shi a duniya bayan iyaye, mata ne. Bayan iyaye, wanda ya fi kowa haƙƙi da cancantar ka inganta mu'amala da shi, ka kyautata mashi, mata ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku ji tsoron Allah cikin al'amarin mata.
Ya ce saboda su kamar 'yan kaso suke a wajen ku. Matarka da ka kawo ta gida ka aje, ba ta da izinin ta hita sai tare da izininka. Ba ta da damar ta je neman kuɗi sai da izininka. Ba ta da ikon ta yi wani motsi na neman kuɗi ko wata haraka sai da izininka. To ka tare da hanyoyin da za ta je ta samu kuɗi, to kuma kai ba ka bada. Na amma ci abincin ma ba ma wai na wasu ababe ba na fulfili. Kamata ya a ce in dai mutum yana da hali kuma ana zaune lafiya, kuma kai ne kuɗi ne mai hali, kawai lokaci zuwa lokaci ka ɗora aza mata miliyan ga hannun dama, ka ce wannan kawai na baki ki je ki sai abin da kike so. Wallahi haka ya dace in dai kana da, saboda mata babu hanyar da to matarka aiki kama zo ta yi aikin gwamnati in baka yarda ba, ba ta da wannan damar. Ka daina wannan shirman da wannan rayuwa ta iskanci. A in dai ma'auni na musulunci za a bi, matarka ko ta yi karatu ta yi kowa ilimin boko, in ka ce kai ba kasanta ya aiki, to a ka'ida ta musulunci kamata ya kai zaune gidanka. Da sa ka kawo mata dala 50, da ranar ka kawo mata dala 50, da dala ka mata kuma shi kenan ta zauna. In dai da gaske ita musulma ce mai neman aljanna. Amma in kuma ɗan duniya ka san da yake ba bisa kansu ne nake magana ba. Don haka a ƙa'ida wanda ya cancanta a ce kana mu'amala mai kyau da shi matarka ce. Saboda haka kakka yarda saboda matarka ta take haƙƙinka kai ma ka take nata. Kakka yi wannan. Kakka yarda saboda matarka ta gallaza ma kai ma ka ce to sai ta gane kuranta. Ai ni ba a taɓa na a kwashe lafiya, ni za ki maka za sai na nuna maki na hike iskanci. A'a, kakka nuna mata ka hita iskanci, ba na ake nuna ba. Don haka idan mutum ya samu tangarɗa wajen mu'amalanta da iyali shi, na farko cikin da mu'amala tare da iyali shi ma maudu'i ne mai faɗi, amma na haska kaɗan ne cikin shi. Ana so ya zamanto wato kana daɗaɗa mata magana, duk magana wadda za ta faranta rai ya zamanto za a ji ta daga bakinka. Duk magana wadda za ta ƙona zuciya ta zama tashin hankali, ya zama ka nisantar mata da wannan magana. Ya zamanto kana faɗa mata maganganu wanda za su sanyaya mata zuciya. Ya zamanto motsinka da aikinka cikin gida duka yana kamawa wajen inganta rayuwa. Ya zamo kana kulawa sosai wajen abubuwan rayuwa. Ba abinci ba ne kaɗai rayuwa. Kamar yadda wani kasan da an yi rigima da matar shi ba ya da kula, ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, a je a duba ko yanzu sai an tarda buhun masara. Ya ce ma haka na ake. Ya ce shi ƙoƙarin shi buhun masara wannan bai yankewa, kamin ya kare ma ki aza wani bayan shi. Da an yi magana kulawa sai ce wallahi tallahi Allah yana shaida ni kullum kamin masara ma ta kare sai na kawo wani na ashi. Ba shi kaɗai ba, tana buƙatar kayan kwalliya. Tana yiwa matar ta kama ba tsohuwa ba ce, rashin kularka ne ya maida ta tsohuwa. Ka san mata in ta shigo hannu mai kashin mummuke, to da ta yi wata 3 za a ga ta laya da tsohi 'yan shekara 80 80. To irin hannuwan nan masu kashin mummuke akwai su cikin maza, wanda in dai ka ga wato yana taɓa wani ya to kamin a yi auren ne, amma da ta shigo hannu to shi kenan sai ya mummuke ya fara kallon wasu kuma a wani yana kyauce kyauce can. Yanzu wanda za ka kallo duk ɗaya ne, ita ma da ta shigo kashin mummuke za ka mata. Kamance ita ma da ganin ta kai tsabar tsabar bisa hanya, babanta yana kula da ta yi ƴan kumatu, kaga ta maka ka kwaso ka kawo, amma yanzu ka mummuke kuma wata kake kallo, baka kyauta ba. Kamata yi wannan wanda ka kawo ka kama mata wajen ta inganta kanta. In ta inganta kanta za a ga baka da buƙatar ma ka kalli na wajen. Macen aure in dai mijinta yana da kula da sai mata kayan kwalliya da kayan zamani na buƙata, wallahi bai da buƙatar wata mace ta waje, saboda zaɓo ta kai cikin mata. Ya aka yanzu ka gaba ta yi, kai ne ba kai. Kuma can abin da yasa kaga tana yi, babanta ne yake tsaye da ɗaukar ɗawainiyarta da kulawa da ita, shi yasa har ta burge ka. Yanzu kuma ta shigo hannunka, shikenan kawai sai ka mata bugu guda, ka yi watsi da ita, ka koma ƙarshe ƙarshe kana kallon wata. To duk ma wanda za ta shigo ko daga sama ta faɗo, wallahi ne ta shigo hannunka sai ka gama da ita. Saboda haka mace haƙƙinta ne mutum ya kyautata mu'amala da ita, kamar yadda ita ma mace ɓangaren ta ba ta da hanyar neman aljanna sama ga ƙarƙashin mijinta. Domin hadisin da ya ce aljannan maza tana ƙarƙashin digadigan iyayensu, To ya ce su kuma mata tana ƙarƙashin mazajensu. Haka wata mace sai ta ɗora ganin wai kamar uwayenta sun ma yi haƙƙi a kanka. A ƙarya kike, ke jahila ce. Kame a ɗaura aurenki, iyayenki sun yi kowa a duniya. Amma da an ɗaura aure, to yanzu wannan girman da wannan haƙƙin ya komo ga miji. Kuma tun ma gida uwayenki za su faɗa miki, in masu ilimi ne, za su faɗa miki, to wanci, mun yi iya abin da muke iya na kulawa da ki, mun yi bakin ƙoƙarinmu, muna fatan Allah sa mun sauke nauyi. Yanzu gaba ɗaya kin koma ga hannun wannan mijin naki wanda aka ɗaura miki aure da shi. Yau ya yi mu girman haƙƙi a kanki, saboda da miji da uwaye wa ya girman haƙƙi? To da yawa cikin mata ba su san wannan karatun ba. Kuma in kana son ka gano ba su sani ba, ɗan gwada ka sa babanta ya ce yana kiranta da gangan, kai ka ce ba ta zuwa. Dan ka gano wace irin mata ce, mai ilimi ce ko dai kawai hajiya ta rumbuɗa ce. To idan ka gwada za ka gano natijar da za ka samu. Babanta ya ce yana kiranta, kai kuma sai ka ce a'a, ba ta zuwa. Ya wata aiko mata tsura tsiyasan nan ta je. Ni uban nawa ya ce yana ta, to billahi allazi la ilaha illa huwa, kaza da kara da ice da ice, sai ta kwata girgije sama, sannan kuma ta hita tafi. Ta ce ba ta sama ta jima da ta faɗo ba, sannan kuma ta tai. To kaga wannan karatun yana da kyau mata su san shi, musamman 'yan islamiyya. Yana da kyau su gano shi cewa namiji mijin aure, shi yasa tun farko ake son mace ta natsu, kar ta zaɓi gaye ta ce shine saurayinta, kuma daga baya za ta iya mai ɗa. A ya kamata wanda za ki kalla ki gano wannan wayar ubanki in kika aure shi. Kin yarda wanda kin raba kake raka shiga hannun shi. Amma da kin shiga hannun shi, to yanzu yana da haƙƙi sama ga babanki, ko da ɗan iska ne ko da ɓarawo. Kaga nan wurin mata suna kuskure. Wata kawai sai ta makale wani ɗan gwaita, iya yana tausaya mata, suna a'a yanci, tana ita tana gungumi, ita sai shi. Ana ganin gaba, ita ba ta kallon gaba. Wannan sai uwaye sun tashi tsaye. Wallahi sai ka zo ka tarbiyyantar da ɗiyanka ka sha wahala, kawai ta zo ta makale wani ɗan iska ya hure mata kunnuwa, ta ganin kamar duniya ba wanda ya soyayya sai shi. Akwai ɗan maganganun da yake faɗa mata wanda ya gano cikin libur. Akwai ɗan kalmomin da ya har ciki wanda yake turo mata, kuma da ta zo hannu bai ƙara faɗa mata wannan kalmomin, mancewa ma yake yi da su. Ita bata sani ba ne. Sai ga ana ta ƙoƙarin a raba, ita kuma ta kai. Uwaye na kallon gaba suna tausaya mata, ita kuma tana ganin za a cuce ta a raba ta da babban masoyinta. To Allah kiyaye. Don haka mata su ne suke da haƙƙin mutum ya kyautata mu'amala da su, ya yi ƙoƙarin sanya rahama kamar yadda Allah ta'ala ya umarni, da sanya ƙauna da soyayya, ya yi ƙoƙarin bin fuskantarwa da karantarwa wadda Allah ta'ala ya umarni a cikin Alƙur'ani, kamar ayar da Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku kyautata zama da su. Kamar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la yafrak mu'minun mu'minatan, kar mai imani namiji ya kyamanci matar shi mai imani, in kariha minha khuluqan radiya minha akhar, idan ya kyamanci wasu ɗabi'un da to ya yarda da wasu. In ka kalli matarka wani kote sai ka tana da matsala, to sai ka tuno tana da alheri 10 kuma sai ka yi haƙuri da wannan matsalar kwara ɗaya. Ka ɗora tuna kotan alheri kullum a wajen mu'amala da ita. Kar ka yarda saboda ɓacin rai ka nuna gaba ɗayan ta ba ta da alheri. Wannan aikin musulmi wani bi irin ya ɓaci zai ce ke ce ni kika taɓa kamun tun ne ba wama ne nake ta yi da ke ba. A wannan hushi ne, ba kai adalci ba, ɓacin rai. Kenan kakka yarda ɓacin rai ya sa ka zama butulu, ka nuna kwata-kwata. Wannan manzan Allah ya nuna kuma ɗabi'an mata ce. Ita mace ita ke da wannan ɗabi'a, za ta iya zaunawa da namiji shekara 10 ko shekara 20, radda ya mata kuskure guda sai ta ce tun da take zama haƙuri ne kawai take da shi, ba ta taɓa ganin alheri ba. Wannan zama zaman ciya zaman mugun abu. Duka wannan shekara 20 ɗin wata ta bani ta mai shi zaman ciya zaman mugun abu, ba alheri ko guda. Kuma in ma za ka ce mata in wancan ɗan ne, ta ce ni ka taɓa yi ga mana alheri guda tun da na zo na wurin in ba haƙuri ba. To wannan kaga Tunda hadisin Annabi ya tabbatar da halin su ne, kuma nuna shine abin da ke kai mahi yawan mata wuta. Butulci ba daidai ba ne, ba ya cikin mu'amala mai kyau mutum ya aibanta wani abu na matar shi, ko ya aibanta kayanta, ko ya aibanta aikinta, ko ya aibanta abincinta, ko ya aibanta abin shanta. Ba ya cikin mu'amala mai kyau. In dai ka kuskure, kana iya gyara kuskure cikin hikima, amma ba tare da aibatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taba kawo mai abinci ba a gidan shi ya aibata shi tun da yake, sai dai ya ɗora yaban shi. In kuma ya gaba da buƙata, ya ce a bai da buƙata, amma ba ya cikin mu'amala aibatawa. Ba ya cikin mu'amala mutum ya yi abin da zai tusa fushi cikin zuciyar matar shi. Dole ne ya kyautata zama da ita, dole ne ya ƙoƙarin shi wajen yin abin da zai sanya mata farin ciki, wajen yawaita yi mata kyaututtuka da ba ta kyautar abin da take so. Dole ne ya yi ƙoƙari wajen yabanta da faɗa mata kalmomi masu kyau, masu daɗi. Dole ne ya yi ƙoƙari wajen barin tasiri na alheri a cikin zuciyarta. Dole ne ya yi ƙoƙari wajen bayyana ƙaunar da yake mata. Dole ne ya cika rayuwanta da natsuwa da hutu, wato da sauran ayyuka na alheri masu tarin yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa khiyarukum khiyarukum li nisa'i. Wanda yayi masu imani cikar ɗabi'u na ƙwarai shine wanda ya fi su kyauta. Wanda ya yi masu imani cikar imani shine wanda ya yi su kyawawan ɗabi'u, kuma mahi alherin ku su ne mahi alheri a wajen matansu. Mutum na uku wanda ake son ka kyautata mu'amala da shi a duniya shine ‘ya'yanka, ɗiyanka wanda ka haifa. Ana son ɗanka ya gano cewa da gaske yana da uba, kai ɗora jin takaici da kunci. Irin to, shi dai ga shi nan dai, shi ba maraye ba, shi ba mai uba ba. Ka san akwai wasu ɗiya wanda marayu ma sun yi su gata, saboda uwayen sun masa baƙin ciki, sun ƙi mutuwa, ba a sa su cikin kasan marayu. Amma kuma duk abin da ya kamata uba ya maɗan shi, wallahi shi ba ya. To kaka yarda ka zama cikin irin wannan uwaye. Bakin gwalgwado ka yi ƙoƙari ka zama uba mai karɓa sunan uba wajen ɗanka. Duk abin da aka san uba ne ke maɗan shi, in dai ba saɓon Allah ba ne. Wannan yana da kyau ‘ya'yanka su gano kuma kai abin koyin su ne wajen ɗabi'unka, kai abin koyin su ne wajen mu'amala mai kyau. ‘Ya'yanka su gano tun da suke ba su taɓa jin zagi ba daga bakinka, balle su su koya. In dai a gidansu za su koyi zagi, to ba za su koye shi ba, saboda gidan ba a zagi. Ya kamata ‘ya'yanka su koyi wannan ɗabi'a, ya zama in ma sun koyi zagi, to can wani wuri suka je suka koya, kuma ba su isa ba su yi shi a cikin gida, saboda kai gidanka ba a zagi. Ya kamata wato ‘ya'yanka ‘yan mata ka karrama su, ka ba su kulawa sama ga saura, saboda su ‘yan mata suna da buƙatar kulawa sama ga ‘yan maza. Wannan sanannen abu ne a wajen rayuwa ko wajen sayayya kayan jiki ba ɗaya ba ne ko ɗawainiya ta ‘yan mata ta fi yawa. To kakka yarda ka zama uba wanda yana da ‘ya'ya mata amma ya kasa ɗauke masu nauyace-nauyacensu da buƙatunsu. Wallahi wannan ɓaraka ce, kamar ka buɗe ƙofar ɗiyarka ta lalace, saboda ɗiyarka balagagga tana da buƙata ka ƙi mata, to za ta je wajen ƙattai su yi mata, ko ba haka nan ba ne? Da ta fara gaisawa da mai sai da atamwa ko mai ƴan kunne, kai za ta fara gaya mai buƙatunta: wallahi muna da anko ma da za mu ban da gobe, da ka yi mai. Kawai sai ta ɗora neman mai sai da tattasai yi mata anko. To in ma mai sai da tattasai ya mata anko, to da ya yi shi kyauta, shi ma sai ya nemi wani abu wajen ta. Don haka ga tun daga nan ka ɓata tarbiyyar ɗiyanka. Sau da yawa wasu 'yan mata rashin samun bukatunsu wajen iyayensu shi yake sa su nemi wannan bukatun wajen wa? Wajen samari. Su kuma samarin yanzu ba su yin wato alheri kyauta. In sun yi, su ma so suke sai an masu. To kaga an samu matsala daga nan wurin. To saboda haka yana da kyau uba ya zama ya ɗauke ɗawainiyar kulawa da 'ya'yan shi, bai bar wani gibi ba, gwargwadon iyawan shi, don kowane mutum yana rayuwa gwargwadon matsayin da Allah ya ɗora shi. Da yadda ta talaka To gwalgwadonka na matsayinka na talaka, ka mata abubuwan da talakawa suke ma ɗiyansu.
Ka huta.
In kai haka nan kuma ka kula da ita, to sauran abubuwan da za su biyo baya wannan ka bar shi ga hannun Allah. Allah zai dama. Amma in dai kai akwai sakaci ɓangaren ka, misali tana da buƙatar dala 20 don ta je école, kai kuma kana da kuma kana iya bata, kuma sai ka kiya, ka mata rowa. To in ta gano duk sauran abokaninta suna zuwa da 20, ita za ta ji kuncin ba za ta je da 20 ba, za ta nemi wata hanya daban inda za ta tura samu 20 ita ma, ko da ba hanya ba ce mai kyau. Don haka dai a taƙaice, kulawa da ‘ya'ya da kyautata mu'amala da su, kar mutum ya mai da ɗiyan shi kamar bayan shi. Sannan wato abin da ya fi muhimmanci kuma na kulawa da ‘ya'yan shi da sauke nauyinsu shine kula da tarbiyyarsu, tarbiyya ta ɗabi'u da tarbiyya ta gangar jiki. Ka san malaman tarbiyya suna cewa akwai tarbiyya ruhiyya, akwai tarbiyya jasadiyya, akwai tarbiyya ne kuma akhlaqiyya, akwai tarbiyya wane ne, suna kasa tarbiyyoyin kashi kashi. To kowane kaso na tarbiyya kai iya ƙoƙarin ka ga ka sarke nauyi, kai iya ƙoƙarin ka wajen ganin ka kula da karantar da ƴaƴanka, da ɗora su akan tarbiyya mai kyau, da sa musu tunani mai kyau, da kautar da su game da wato kurakurai da miyagun tunani marasa kyau. Sannan ka kyautata wajen yin adalci tsakaninsu. Haramun ne kamar wani ɗanka kyauta kamar wani, musulunci bai yarda ba. Kana da ɗa biyar, kawai sai ka ware wani sai ka ba shi kyauta, su sauran ka ƙyale su, musulunci bai yarda ba. Wani sahabi ya taɓa yin haka nan, da yake matar shi mai hankali ce kuma ta san Allah, aka ba ɗanta kyauta, sai ta ce a'a, ban yarda ba, sai in ka je wajen manzon Allah ka tambaye shi, in ya ce haka yayi to shi kenan. Ko da ya zo ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ya manzon Allah, ɗana ne wannan, na ba shi kyautar kaza, shi ne na zo in saka ka zamo shaida. Sai manzon Allah ya ce dukkanin ɗayanka ka ba su irin wannan kyautai? Sai ya ce a'a. Sai manzon Allah ya ce to ka ji tsoron Allah, ka yi adalci tsakanin ‘'ya'yanka. A wata riwaya manzon Allah ya ce mai to ni ba da shaida akan zalunci, je ka ba ni wuri. A wata riwaya manzon Allah ya ce fala tushhidni idan, kinan tunda haka ne kaka sanya ni shaida, in dai dukkanin ‘'ya'yanka baka masa irin wannan kyautai ba. ‘Yan uwa musulmi, akwai wani attajiri a nan cikin garin Maraɗi, ba sai na kama sunan shi ba, sai ya ma ‘'ya'yan shi kyauta. Yana da ‘'ya'ya maza da mata. ‘Yan mazan duk wanda aka haifa ko aka haifa shi, inda namiji ne, sai ya ware wani gida ya ce gidan shi. Wata rana kawai yana zaune tare da malamai, sai yake faɗa masu, ya ce ai uwana gaba ɗaya ‘yan maza kowa na ba shi kyautar gida guda guda. Sai wani malami ya ce Alhaji, su ma matan fa? Sai ya ce a su mata na ga su babu buƙatar sai an ba su gida. Sai ya ce kai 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 kai, kuskure ne Alhaji, ka yi ƙoƙari su ma matan ka ba su. Alhaji ya nemi fatawa, aka mai fatawa, aka ce in dai kyauta ce to duka daidai suke da juna, kuma nan ba a cewa namiji shi ke da kaso biyu, mace ke da kaso guda, wannan rabon gado ne. Wajen kyauta daidai da daidai za ka ba su. Alhaji ne godiya, ya ji daɗi, da yake shi ma yana son Allah kuma yana son ya kwashe lafiya da Allah. Wallahi yanzu zancen da ake, dukkanin 'ya'yan shi ya ba su gida guda guda, har da 'yan mata. Da ya ji wannan wa'azi aka karanto mai ba daidai ba ne haka nan, kai tsaye ya zabura ya gyara. Yanzu dukkanin 'ya'yan shi mata su ma duka ya ba su gida guda guda. To kaga haka ake so, mutum in ya gano kuskuren shi ya yi ba daidai bai gyara. Don haka ba a ware wani ɗa a ba shi kyauta a bar wani. To amma akwai wanda su al'adansu, shi wannan uban al'adan shi duk in ɗan shi ya girma sai ya mai aure. To wannan babu matsala, wanda ya girma sai ka mai aure, wanda bai girma ba kuma ba matsala. Irin wannan ne mun je wani gari wa'azi, sai wani ya turo tambaya, ya ce mu babanmu duk wanda ya girma aure yake mashi, to yanzu ya mutu, za a raba gado, shine sauran matan suka ce sai an hidda kuɗin auren ɗiyansu wanda ba a ma aure ba, saboda su ɗiyansu ba a riga aka masa aure ba, kamin a raba gado sai an hidda kuɗin da za a ma ɗiyansu aure. Wai haka nan ne? Na ce a'a, wannan zancen banza ne, ba su da haƙƙin su hidda kuɗin auren ɗiyansu.
Domin in uba yana ma ɗiyan shi aure, duk wanda ya balaga ya mai aure, wannan tsarin shi ne, ba matsala. Wanda ya balaga sai a mai, sauran ba su balaga ba kuma Allah ya karɓi shi, shikenan. Na ce masu misalin wannan kawar misalin uba yana ci da ɗiyan shi ne. Ya ci da wanga har sai da ya zama ƙato. Shi kuma wanga ɗan jariri ne sai ya mutu, sai a ce sai an biya kuɗin ci da wanga, shi ma sai ya zama ƙato. Ki ba a cewa ai shi ma wanga tun da bai zama ƙato ba sai an hudda kuɗin ci da shi wanda za su isa har ya zama ƙato. Ana cewa haka nan? Ba a cewa haka nan. Saboda haka kamar yadda ba a hudda kuɗin cidawa da kuɗin kula, to haka nan ne kuma ya ma halatta in yana ma ɗayan aure in sun balaga sai aka kawo ga wani sai ya talauci ba ya da kuɗi, shikenan sai ya ƙyale shi, babu wata matsala. Tunda wannan kamar kwatankwacin cidawa ne. Waɗancan ɗayan naka na farko ka ci da su da nama da ƙwai da madara da abubuwa na daɗi kala kala, ko da aka kawo ga suwa na su kuma ka durƙushe, ya za a yi? Ba dole su ci wake ba? Ka kawo masu wake, ka kawo masu kuma masara su ci, zai haƙuri su haɗa da shinkawa. Haka Allah ya nuha. Kenan don haka kowane liyunfiqu zu sa'atin min sa'ati, haka ayat Qur'ani ta ce, wa man qadara alayhi rizquhu. Daga cikin kaso na gaba wanda ya kamata mutum ya kyautata mu'amala da su akwai makusanta, ƴan uwa. Ana nuna mini kamar lokaci ya kusa karewa, saura minti 2 ma in ji Malam Umar. Ƴan uwa makusanta, dangi suna da haƙƙi. Ka san akwai wani mutum sai ka ji, musamman 'yan siyasa su suke da wannan muguwar ɗabi'a, sai ka ji ana ta yaban shi ko ina, ana wai wanda akwai alheri, mutumin kirki ne, amma kana uban shi yana can haushi kamar ya kashe shi, shi ya gan shi ma hararan shi yake. To ba daidai ba ne cikin mutanen da suka hi kowa haƙƙin ka kyautata mu'amala da su, su yabe ka, su gane kai na kirki ne, akwai danginka. Danginka suna cikin sau na gaba-gaba wanda ya dace a ce ka lizimci ziyararsu, kana tambaya halinsu, kana ƙoƙarin sanya masu farin ciki, kana ƙoƙarin biyan buƙatocinsu gwargwadon iyawanka, kana ƙoƙarin yin sulhu tsakaninsu in baraka ta shiga. In farin ciki ya samu wani, kai ne na farko wanda za ka je ka taya shi farin ciki, ka nuna farin ciki da jin daɗi kamar ka fi shi murna. In baƙin ciki ya samu wani cikin su, kai ne farkon wanda zai fara ganin ka zo jajanta mashi, ka nuna damuwarka da takuranka kamar kai abin ya sama. Wannan duka yana cikin sada zumunta wanda Alƙur'ani ya kwaɗaitar ayoyi barkatai. Sau uku cikin Ƙur'ani aka ce duk wanda bai kula da dangin shi, wanda bai kula da zumunta, tsinanne ne. Sau uku. Sau uku aka tsine ma wanda bai kula da dangi, bai damu ba da zumunci. Fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, zaka ce ni la'anahumullah. Kan ana ban ya da kawo su ya kai su wajen tsinuwar. Allah ya ce ula'ika alladhina la'anahumullah, waɗannan masu yanke zumunta su ne waɗanda Allah ya tsine ma albarka. Fa asammahum, sai Allah ya kurumtar da su, wa a'ma absarahum, kuma ya makamtar da ganin su, ba ma su ganin ba daidai ba ne suke. Kuma ta tsaka je yanda ake mu'amala da dangi, in ka gano wani mutumin banza ne cikin danginka, to ba ƙoƙarin kacewa kake da shi ba, ka ce to ni dai wani Allah ya shaida ya gani na yi iya iyawa ta, amma wallahi shi ne ba yi a yana tsara ni ba in zama kamar kaskantacce, kullum ina ta tozartar da kaina yana wadakantar da ni. Zumunta dai ce Allah ya haɗa, to ni na iya ƙoƙari na, daga yau na gaji na daina, kuskure ne. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya Rasulullah, inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'uni wa ursilu ilayhim wa yusi'una ilayya wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya. Ya ma'aikin Allah, ina da wasu ƴan uwa makusanta, ina ƙoƙarin sadar da zumunta da su, su kuma suna ƙoƙarin yanke ta. Ina ƙoƙarin in kyautata masu, su kuma suna ƙoƙarin su nuna na mani. Ina ta haƙuri a kansu, su kuma suna ta mana jahilci. Ya za ni da su ya manzon Allah? Eh, manzon Allah ya ce wato idan dai yanda ka faɗi haka nan ne, la in kunta kama qulta fa ka annama tusiffuhumul mal. In dai abin da ka faɗi haka nan ne mu'amalar ka da su, to ka ci gaba da yi kamar kana ɗura musu toka ne mai zafi. Wala yazalu ma'aka min Allah zahirun alaihim ma dumta ala zalika. Kuma ba zai gushe ba daga wajen Allah kana samun taimako a kansu, Allah yana ta ƙarfafa ka, yana ta kama maka in dai ka ci gaba da wannan halin naka. Ya iya yiwuwa wani Allah ya haɗa zumunta, ɗan uwa ne, amma mugun mutum ne, mugun macuci ne, mu'amala da shi ba daɗi.
To so ake ka jure. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbiru. Allah ya ce mu muka ga dama muka sanya wasu fitina ne ga wasu cikin ku. Da gangan Allah ya haka kawai ya sanya wani jaraba ne. Wallahi wani ko da Allah ya halice shi don ya gallaba ma wasu, kawai shi fitina ne ga wasu, kuma dole da shi za a yi, ba ya koruwa, ba ya kasuwa, ba ya shahuwa, kayan nan kawai kuma Allah ya riga kuma dole da shi za a mu'amala. To shine Allah yake faɗa mu ya ce mun sanya shashan ko ya zamo jarabawa ga shashi. Sai Allah ya ce a tasbiru, dan mu ga shan kun yi haƙuri ko ba za ku yi haƙuri ba. Sai ya ce wa kana rabbuka basira, kuma Ubangijinka yana gani. Don haka in Allah ya sa cikin dangi akwai ɗan bala'i, to ba a kakkaɓewa da shi. A san wani cewa ake aiko lahira ni ba na fata Allah ta da da wani. A'a, imai iya abin da kake iyawa, kai ka tsare haƙoƙinka. Kamar yadda ɗazu na faɗi cewa haƙoƙin da Allah ya ɗora ma, dan wani ya saba kai sai ka saba, dan wani ya ki tsarewa kai sai ka ki tsarewa. A dan kawo haɗa da ladan sai ka daina zuwa masallaci, ko kuma dan ka harare liman shi nan sai ka daina sallah. Ai babu wannan, ko da akwai matsala tsakaninka da liman dole za ka zo kai sallah ko, saboda sallan nan Allah ne ya ɗora ma ita. To haka nan ne, dan ka yi haɗa da wani mutum mai haƙƙi shi nan sai ka daina ba shi haƙƙin shi, ko kuma haƙƙin da Allah ya ce ka tsare sai ka daina tsarewa. Kenan yana da kyau mu gano wannan wajen mu'amala da mutane gaba ɗaya. In mutum ya cuce ka, yana cikin abin da za ka yi Allah ya taimake ka, kai ka tuno menene haƙƙin shi wanda ya kamata in tsare, kai sai ka tsare haƙƙin shi. In mutum ya canye ma haƙƙi, kai ka tuno menene ya kamata in tsare na haƙƙin shi, sai ka tsare mai haƙƙin shi. Wallahi tallahi in dai kana haka sai Allah ya baka nasara a kan shi, kuma kai kana tare da Allah, shi ba ya tare da shi. Kuma in kana tare da Allah ban ga yadda za a yi rinjaye akan ka ba. In yansukumullahu fala ghaliba lakum wa in yakzulukum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. Don haka mu'amala tare da ƴan uwa makusanta da kyautata musu. Bari in tsaya nan wurin dai, saboda wallahi maganganun nan suna da yawa, ga alamu yana buƙatar awa 3 wannan karatun. Don haka nan wurin ba laifi zan kace nan wurin, in gunce nan wurin, in gince daga nan wurin. Insha Allah ta'ala zan gabce daga nan. Kenan abin da na ambata na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya share su daga cikin zukatanmu kuma ya nuna mu su mu gyara. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda suke tsare haƙoƙin masu haƙƙi, ya sanya mu cikin waɗanda suke kula da kyautata mu'amala da mutane, ya kuma sanya mu cikin waɗanda za su samu lada da kaso na haƙuri da juriya game da mu'amala da mutane. Mu'amala da mutane gaba ɗaya a dunkule tana buƙatar ni haƙuri da juriya. Mutane, wasu malamai ma har sun kai sun kasa mutane kamar dabbobi. Sun ce akwai mutumin da irin halin karnuka gare shi, kuma za ka karanci haka cikin mu'amala da shi. Yanda ka karanci halin karen gidanka sai ka iri ɗaya ne, halin shi irin halin kare ne kawai. Akwai mutumin da shi kuma irin halin dila gare shi, shi kawai in bai ma wayo ba a zauna lafiya. Dole ka yarda kai baka da wayo, shi yake da wayo, sai ku zauna lafiya. Amma in dai ka yarda kai ma kana da wayo, to wallahi za ku kwashi lafiya da shi. Akwai mutumin da shi kuma irin halin zakuna gare shi, shi kullum shi ne oga, shi ne oga, shi ke sama, shi ke yanka, shi ke tsara. In ka yarda ka nuna za ka ja da shi a ɓangaren wannan, to matsala za ku samu. In dai kana son ku zauna lafiya, dole ka bar shi, shi ne sama, kai ne ƙasa. To mutane akwai wanda yake da hali irin na burwai, akwai wanda yake da hali irin na maciji sara Kano, akwai wanda yake da, wato yanda malamai suka kalkasa ɗabi'un mutane da halayensu, to gaba ɗaya kuma wanda ya yi su iya sanin halayen mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mana yayi: al-muslimu alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala azabu. Musulmi wanda yake cuɗanya da mutane kuma yana haƙuri akan cutarwansu, khairun, yahi alheri akan musulmin da shi ba ya cuɗanya da mutane saboda ba iya haƙuri akan cutarwansu. Ka san cikin mutane akwai wanda zai ce ni ba ni shiga jama'a saboda ka san ni ba haƙuri gare ni. To shaidar banza ce kake makanka. Wanda zai yi gwagwarmaya da mutane ya musu ba daidai ba, su ma su mai ba daidai ba, Ya jure da matsalolinsu, a takura mai, a gallaza mai, a kuntata mai, a mai sharri, a mai kage, a mai kasafi, ya shanye wannan. Allah ya yi ƙaunar shi, kuma ya fi zama cikakken musulmi, saboda musulunci addini na mu'amala. To insha Allah ta'ala, kamar yadda aka ce a dakata nan wurin, watakila a gaba sai a dasa. In Allah nuna mu gaba sai mu zo mu dasa. Bayan ma mun gama zance akan kasusuwan mutane da yadda ake mu'amala da su, to za mu zo mu yi zance yadda ake mu'amala da wanda ba musulmi ba. Wannan karatun mutane da yawa suna buƙatar shi yanzu, saboda kai ɗan kasuwa ne, sai Allah haɗa ka haraka da Kirista, kai kuma sai kai ta shakku akan wasu abubuwa nashi, ko Allah haɗa ka mu'amala da wani arni wanda ba musulmi bane ba, to ya mu'amala kai kamata ta kasance da shi? Ka iya ba shi kyauta, ya iya baka kyauta, ka iya cin abincin shi, ya iya cin abincinka, ka iya gaya mai maganganu masu daɗi, ka iya yaba ɗabi'un shi na ƙwarai, ka iya kaza. Wannan duka mu'amala da wanda ba musulmi ba, insha Allah ta'ala a gaba za mu biyo baya da wannan idan Allah ta'ala ya bihi hakan. Abinda muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kurakurai Allah ya gafarta mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa.